شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 19 ga watan Rabi'un al-Awwal, daren 20 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan 10, miladiya 2022 in ya inganta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanshi da rahama. A nan hanyar Kogoro, Ƙofar Gayan, cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, da muke sauraren karatun Alkur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka ƙunsa na ma'anoni da darussa da hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da alkhairi. A karatun da ya gabata, wani ɗan uwa ya rubuto tambaya, ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara ma malam ilimi da tsoron Allah. Amin, Allah ya ƙara mana baki ɗaya. Malam, kamar yadda aka samu shaiɗan ya saci kayan abinci da aka tara na azumi a hadisin Abu Huraira, za a iya samun shaiɗanu a yanzu su riƙa mana satan abubuwa? Eh, za a iya samu. Shi yasa shari'a ta baka kariya da ya kamata ka yi. A duk lokacin da za ka aje abu, to ka aje shi da sunan Allah Maɗaukakin Sarki, ka ce bismillah. Dan za ka rufe kwano ko buhu, ka rufe shi da bismillah. Idan za ka sa kuɗi a safe ɗinka, to in za ka rufe ka ce bismillah, idan shi iska ne zai iya shiga ta ko'ina. Amma idan aka rufe da bismillah, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana cewa shaidanu ba sa iya buɗe abin da aka rufe shi da bismillah. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Sannan tambaya ta biyu ya ce, menene ma'anar Zamzam a Larabci? Zamzam sauti ne kawai a Larabce, wato sauti kamar na mai buƙatar abinci. Akwai kuma zamzim, shi kuma wannan shine taron jama'a. Amma ruwan Zamzam da muke da shi a Musulunci, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma'u zamzama lima shuriba lahu, wannan ruwa mai tarin albarka shi ya samo asali ne daga lokacin da mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salam ta buƙaci ruwa, saboda an aje su a inda Makka take a yanzu. Nabi Ibrahim ya aje su ba ruwan sha, Ruwan da suke da shi na guzuri ya ƙare, ɗanta ya shiga cikin halin kishi. Tana ta neman ruwa, ta je ta hau Safa, ta hau Marwa, ta hau Safa ta hanga ko za ta hango alamar ruwa ko mutane. Sai haka so biyar, ana aka samu waɗannan, ai so bakwai, ana aka samu waɗannan sab'atu ashwat na as-sa'yu baina safa wal marwa. Tana can ɗin inda Annabi Ismail yake shura kafan shi saboda kuka, yana kuka yana shure-shure. Anan Allah madaukakin sarki ya umurci mala'ika Jibrilu ya buga fuffuken shi a nan wurin. Ya buga sai ga ruwa na bubbugowa daga wurin. Tana can ta hango ga ruwa yana fitowa yana bulbulowa ta wurin. Sai ta sako ta zo wurin da gudu, ruwan yana kwarara a ƙasa, tana ce mishi zam zam zam, wato taru a wuri ɗaya, taru a wuri ɗaya a yarensu. Daga nan aka sami Zamzam, ma'u Zamzam. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Muna nan a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa? 256. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Alaramma, aya ta 256.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce la ikraha fid dini, babu tursasawa a cikin addini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, shiriya ta bayyana daga bata. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Duk wanda ya kafirce wa ɗagutu yayi imani da Allah madaukakin sarki, to haƙiƙa wannan ya kama wata igiya mai inganci da ƙwari wacce ba ta tsinkewa. Wallahu sami'un alim. Allah madaukakin sarki mai ji ne kuma masani ne. Anan malaman tafsiri suke cewa wannan ɗora bayani ne wanda ya samo asali daga umarnin da Allah maɗaukakin sarki ya bayar a aya ta 244 a Suratul Baqara ɗin. Yayi umarnin ayyaki, yace wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha sami'un alim. Ku yi yaƙi saboda Allah, ku sani Allah mai ji ne kuma masani ne. To a lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar, mai saurare zai iya fahimtar cewa wannan ayar ta sauka ne a yaƙi saboda maƙiya musulunci waɗanda ba musulmai ba su shiga addinin musulunci kawai. An gane? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, ya ce a'a, ba ya ce a yaƙi don a tursasa mutane dole sai sun shiga musulunci ba ne ba. A farkon al'amari haka al'amarin yake, idan aka je gari zaɓi ɗaya ake ba su, ko dai su karɓi musulunci ko kuma a yaƙe su. Amma bayan da wannan aya mai albarka ta sauka, sai wancan hukuncin ya ɗaga.
Idan an je gari, ana ba su zaɓi biyu, ko dai su karɓi musulunci a bisa yarda da amincewa da gamsuwarsu, ko kuma in ba su gamsu ba, to su zauna a addinin da suke kai, musamman Kiristoci, Yahudawa da Kiristoci, amma su riƙa biyan jizya, su kawo jizyar da hannunsu don suna ƙarƙashin daular musulunci ne. Idan duka waɗannan abubuwa suka gagara, to shine sai a yaƙe su. Malamai suke cewa wannan ayar ta sauka ne domin bayanin cewa akwai wani zaɓin. Ba a tirsasa mutum dole sai ya shiga addinin musulunci, ba a yi. Kuma akwai asbabun nuzul da malamai ke kawowa waɗanda suka sabbaba Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar. Daga cikin sanadi akwai hadisi wanda al-Imam Ibn Kasir ya fitar da shi a tafsirinsa, ya kawo yana cewa a garin Madina akwai wasu matan Madina waɗanda duk idan suka ɗauki ciki sai cikin ya ɓare, ko kuma idan sun haifi ‘ya'yan, to ‘ya'yan ba sa yin tsawon rayuwa, suke komawa ga Allah Maɗaukakin sarki sai su mutu. Sai waɗannan suka yi bakance cewa sun yi alkawari idan Allah ya ba su ciki, cikin ya zauna, suka haife ‘ya'yan, ‘ya'yan suka rayu, to ko shakka babu za su yahudantar da waɗannan ‘ya'ya. Kuma abin da ya faru kenan. An gane jama'a, da Allah ya ba su ‘ya'ya suka rayu, sai suka sa su a cikin Yahudawa, musamman Yahudawa na Banu Nazir. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da doka a kansu bayan abin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa gaba ɗaya a kore su daga garin, daga makotaka da garin Madina, sai waɗannan ‘ya'ya da waɗancan mata suka haifa suka tsaya musu a rai. Suka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce, ya ma'aikin Allah, waɗancan ‘ya'yanmu ne, amma mun sa su a cikin harka ta Yahudanci saboda cika alkawarin da muka yi wa Allah Maɗaukakin sarki, in mun haifa sun rayu za mu yahudantar da su. To gashi kuma yanzu za a kori Banu Nazir daga Madina, za kuma su haɗa da ‘ya'yanmu su tafi da su. Yanzu ya za mu yi kenan? Ka sa mana baki, dole ‘ya'yanmu su bar Yahudanci su dawo su bi ka su shiga addinin Musulunci don su zauna a garin Madina tare da mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar. Al'imam Abu Dawuda shi ma ya fitar da hadisi mai kama da wannan. Al'imamun Nasa'i ya fitar da hadisi mai irin wannan, dukansu daga Bundar ta wasu fuskokin na daban. Ibn Abi Hatim ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi a sahih ɗinsa, Sahih Ibn Hibban, hadisin Shu'ba. Sannan Muhammad ibn Ishaq shi ma ya ruwaito wani hadisi ɗin daga Muhammad ɗan Abi Muhammad Aljarashi, daga Zaid ɗan Sabit, daga Ikrima, daga Sa'id ibn Jubair, daga Abdullahi ibn Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Ya ce, lokacin wannan ayar la ikraha fid dini ta sauka ne akan wani mutum daga cikin mutanen Madina wanda ake kiransa Salim ibn Auf, ana ce da shi Al-Husaini. Yana da ƴaƴaye guda biyu, duka waɗannan ƴaƴaye nasa guda biyu Kiristoci ne, shi kuma mutum ne musulmi. Sai je wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da shi, ya ma'aikin Allah, yanzu ni ko bana tirsasa waɗannan ƴaƴa nawa guda biyu in musu dole sai sun zo sun karɓi addinin musulunci ba, su ƙyale wannan abin da suke kai na addinin Kiristanci, dan dukkan abin da za a yi Na wa'azi da nasiha da jan hankali an yi musu, amma sun kafe sun tsaya sai dai Kiristanci za su yi. Sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, la ikraha fid dini. Sannan Ibnu Jarir at-Tabari, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, shi ma ya fitar da wata riwayar, yake cewa wannan mutumin Madina da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya zo ne domin ya roƙe shi, ‘'ya'yan nan nashi sun karɓi addinin Kiristanci ne daga masu zuwa harkar kasuwanci a garin Madina daga Sham. Ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya roƙi Annabi, shi Annabi ya tirsasa waɗannan ‘'ya'ya. An gani? A tirsasa su dole su karɓi addinin Musulunci, su daina Kiristanci. Annabi ya ce a'a. Sannan waɗannan yara guda biyu sun fita ne ma sun ce su za su bar garin Madina za su tafi Sham. Sai wannan mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙe shi ya tura abi bayansu domin a dawo da su garin Madina. Annabi ya yi shiru, sai wannan ayar ta sauka. Sanadi na uku, Ibn Abi Hatim ya ruwaito wani hadisi daga Amr ibn Auf, yace Shariku ne ya bamu labari daga Abu Hilal daga Usak, wanda shi wannan Usak ɗin bawa ne cikin bayi na Umaru ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda. Mun gane wannan. Shi yana Kiristanci ne. Umar ya dinga kwaɗaita masa ya karɓi addinin Musulunci. Shi ko idan ya karɓi addinin Musulunci za a ɗauke shi aiki a daular Musulunci. Za a ba shi aiki a daular Musulunci. Ya ce mishi ka karɓi addinin Musulunci, za mu yi aiki da kai cikin wasu al'amura na al'ummar musulmi. Amma wannan Usaku ya ƙi yarda ya karɓi addinin Musulunci. Shikenan sai Umar ya ƙyale shi, yake cewa la ikraha fid dini. An gane wannan ayar kenan tana nuna cewa idan mutum yana kan wani addini da ba Musulunci ba, to ba a tirsasa shi domin ya zo ya karɓi addinin Musulunci, ya saki wancan addini da yake kai wanda ba na Musulunci ba. Kamar yadda wasu suke yaɗawa, suke bazawa wai cewa addinin Musulunci ya yaɗu ne da kaifin takobi, ya yaɗu ne da tasiri na tsinin mashi. Wannan ba gaskiya bace ba. Addinin Musulunci ya yaɗu ne a hanyar da'awa, a hanyar mu'amala ta gari, a hanyar dattaku da nuna sanin ya kamata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ma sahabbansa baki ɗaya. Ta wannan addinin Musulunci ya yaɗu. Kuma duk inda kaga an yi yaƙi, duk inda kaga an yi yaƙi a yaƙoƙin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi kaf, to addinin Musulunci aka takala. An gane? Addinin Musulunci aka zalunta. Idan ya tashi ya kare kansa, sai abin ya rikide ya zama yaƙi. Abin da aka riƙa yi kenan. Yaƙi na farko da aka yi a addinin Musulunci shine yaƙin Badar. Me dalilin yaƙin? Idan za ku iya tunawa, sanadin yaƙin shine su sahabbai lokacin suna garin Makka, akwai masu tarin dukiya daga cikinsu, kamar irin su Suhaib ibn Sinan Ar-Rumi, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Ya zo Barume ne, daga Italy yake, ya zo garin Makka, ya zauna, ya yi kasuwanci, ya tara dukiya. Lokacin da ya zo zai yi hijira, sai mushrikan Makka suka ce da shi, ai ka zo kai kaɗai ne, a nan ka samu mata, a nan ka samu ‘ya'ya, a nan ka sami tarin dukiya, don haka yadda ka zo kai kaɗai, tunda ka bar addininmu, kana son kai hijira ka tafi garin Madina, sai dai ka zaɓi ɗaya, ko ka zaɓi addininka ka tafi da shi kai kai kaɗai, ko kuma ka zaɓi iyalanka da dukiyarka ka zauna a nan garin Makka ka kafirce Muhammadu. Sai shi Suhaib ibn Sinan ar-Rumi ya ce, na zaɓi in tafi garin Madina.
In tsira da addini na, duk abin da kuka ce in bari na bar su a garin Makka. Lokacin da ya hijira ya tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da shi, rabi'al bai'u aba Yahya, baban Yahaya, wallahi cinikayyar da kai tsakaninka da Allah maɗaukakin sarki ka ci riba. Mun gane ire-iren waɗannan suna da yawa. An raba su da dukiyoyinsu, suna mawadata a garin Makka, aka kore su da ƙarfin tsiya suka tafi Madina su kaɗai. To sai ga dukiyar tasu da aka ƙwace, an ɗauko ta za a tafi, an ma tafi Sham an yi kasuwanci da ita, har an samo riba, an dawo za a wuce ta garin Madina a koma Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga halin da sahabbansa ke ciki na tsananin talauci da bukatuwa, ya ce ga dukiyar ku can za a wuce da ita, ku zo mu je mu tare su, mu karɓi wani ɓangare na abin da suka ƙwace mana a garin Makka. Abin da ya fito da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke. Shi yasa suka fito su 300 da ɗoriya, 13 ko wani abu mai kama da haka. Amma da yake Allah ya shirya abin da ya shirya, kuma shirin Allah shine gaskiya, shine aka gwabza wannan yaƙi na Badar. Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci, aka kashe gaggan mushrikai 70, aka kama guda 70 aka ɗaure. Abin da nake so in ce a nan shine wannan jita-jita ko wannan magana da makiya addinin musulunci suke yaɗawa cewa wai addinin musulunci ya yaɗu ne da kaifin takobi, wannan ba gaskiya bace ba. An gane? Wannan ba gaskiya bace ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce la ikraha fid dini, babu tilasci a addini. Wannan laɗin nafiya ce, tana iya zama a matsayinta na kore maganar tirsasawa a addini ake yi, tana kuma iya ɗaukar hukunci na hani ake yi. An gane? Kar ku tirsasa wani dan ya shiga addinin musulunci. Ibn Kasir ya tafi akan wannan ma'anar. Muhammad ibn Salih al-Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, yace tana ɗaukan duka fuskokin biyu. Allah yana ba da labari ne. Ai yanzu maganan ma a tirsasa wani ya shiga addinin musulunci babu wannan magana. Saboda me? Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Dukkan abin da ya boyu da ba a fahimce shi an gane shi ba na shari'a, yanzu ya bayyana. An bambance tsakanin tsaba da tsakuwa. An gane menene shari'a, an gane menene bata, an gane a ina haske yake, an gane a ina bata take, an gane menene alkhairi, an gane menene sharri. Saboda haka batun ma a ce an tirsasa wani ya shiga musulunci, a'a, an gane jama'a. Kafin nan, saboda rahamar Allah madaukakin sarki da tausayinsa ga bayinsa, kafin wannan ayar yayi umurni ne a yaƙe su, a yaƙe waɗanda ba musulmi ba kawai. Akwai ayoyi Alƙur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki ya faɗa, muka kalli Suratul Fath aya ta 16, yace satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum aw yuslimuna. Kaga zabi biyu aka bayar. Za a kira ku ku fito dan aje a yaƙi wasu mutane masu tsananin ƙarfi da tarin yawa da kuma shiri da tanaji na makami. Idan kuka je, tuqatilunahum, ku yaƙe su, aw yuslimuna, ko su musulunta. Kaga babu wannan option na a karɓi jizya daga hannunsu. Wannan kafin wancan ayar kenan. Ga wata ayar, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannamu wa bi'sal masir. Allah madaukakin sarki ce ya kai wannan annabi, jahidil kuffara wal munafiqina, kai jihadi ka yaƙi kafirai, kai jihadi ka yaƙi munafikai, waghluz alaihim, ka matsa musu lamba, ka kausasa musu Wa ma'wahum jahannamu, in kuma sun mutu a haka, makomar su ita ce wutar jahannama. Wa bi'sal masir. Kaga anan umurnin da aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, matukar mutum yana nan akan kafirci ko munafunci, shine a yaƙe shi. An gane wannan, jama'a? Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a aya ta 123 a Suratul Tauba, yace: Ya ayyuhal ladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ya ku waɗanda suka yi imani, lallai ku yaƙi waɗanda suke makotaka da ku na kafirai, wal yajidu fikum gilza, lallai su fuskanci wani abu na matsalan ba tsanani da kaushi daga gare ku. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina, ku sani Allah yana tare ne da masu takawa. A farkon al'amari haka addinin yake. Me yasa aka ce a yaƙe su? An ce a yaƙe su saboda rahamar Allah maɗaukakin sarki gare su. Domin idan mutum ya ga takobi a gaban shi, zai amsa ya ce ya yi imani ko ba zai amsa ba? Zai amsa. Kuma ana tirsasa su ne a wancan lokacin lallai su yi imani saboda maslahar wa? Saboda maslahar kansu. Amma lokacin da da'awa ta bayyana, dukkan abin da za a saukar aka saukar, aka yi kira, komai ya fito fili a sarari, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce la ikraha fid dini. Domin daga wannan lokaci ɗaya ne cikin biyu, ko dai mutum ya zama ya gamsu, ya natsu, ya samu kwanciyar hankali cewa addinin nan na musulunci shine gaskiya, ya karɓe shi a haka, wannan shine musuluncinsa zai masa amfani, kuma shine addinin musulunci ya zama addini a wurin shi hakikatan. Amma wanda aka nuna mishi ƙarfin iko, aka tirsasa shi, anya in ya samu wata dama zai zauna a addinin? Kaga wannan musuluncin nashi ma bai yi ba. An gane? Sai Allah ya ce la ikraha fid dini, ba ma maganar wani tirsasawa a addini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, yanzu shari'a ta bayyana daga bata, yanzu haske ya bayyana daga shari'a. Amma a baya kamo mutane ake yi da ƙarfin tsiya a sa su a musulunci. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi, yace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, yace ubangijinku yana mamaki wasu mutane da ake ɗaure su da sarƙa, a jawo su da ƙarfin tsiya domin a je a shigar da su aljanna. Su suna dagewa, suna kafewa sai sun je wuta, amma a kamo su da sarƙa a ɗaure su sai an kai su aljanna. Me Annabi yake nufi a nan? Yana nufin lokacin da ake zuwa yaƙe-yaƙe, idan aka yi yaƙi aka ci nasara, waɗanda aka kamo su a matsayin fursunoni ɗaure su da kaca ake yi, a jawo su a kawo su garin Madina, a yi musu mu'amala, a yi musu da'awa, su karɓi musulunci. Idan musuluncin nasu ya inganta, musuluncin ya yi kyau, suka rayu a haka, suka mutu a haka, sai ina? Yanzu in ba ɗaure su da sarƙa an kawo su Madina ba, ka gaya min ta ina za su samu dama har su fahimci addinin musulunci su shige shi? Ya ce Allah yana mamaki na ire-iren waɗannan mutane. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce la ikraha fid dini, hakika ba maganan tirsasawa a addini, domin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi, shari'a ta fito fili ta bayyana. Malam Usaimin ya ce shari'a ta bayyana ne ta hanyoyi da dama. Hanya ta farko, ta hanyar Alƙur'ani mai girma, littafi da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar, yayi bayanin filla-filla na yadda shari'ar take da kuma yadda ɓata take, na yadda gaskiya take da kuma yadda ƙarya take, na yadda gyara yake da kuma yadda ɓarna take, na yadda haske yake da yadda duhu yake. Duka wannan Allah maɗaukakin sarki ya yi bayaninsa filla-filla a cikin Alƙur'ani mai girma, har ya ce wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli shay'in, muka saukar da littafi a kanka ya zamme bayanin komai da komai dalla-dalla. Wannan ita ce hanya mafi ƙarfi cikin hanyoyi Da shiriya ta bayyana daga ɓata. Hanya ta biyu, ta hanyar sunnar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Domin a tsawon rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunnarsa ta taka rawar gani wurin yin bayanin Alƙur'ani mai girma da fito da duk irin abin da bai fito fili ba a fahimce shi daga Alƙur'ani mai girma. Sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta fassara lafuzan da za su iya shiga wa mutane duhu su kasa fahimtar su. Sannan irin waɗannan lafuza da ba za a taɓa fahimtar su ba sai da nassi, wannan sunnar ta zo ta yi bayanin su, an gane su, ta fito da su a sarari a fili. Wurin da aka dunkula bayani, sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta zo ta fayyace bayanin yadda za a gane. Wurin da aka yi bayani, bayanin bai fito fili ba, sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta fito da wannan bayani fili. Sannan irin abubuwan ma da Alƙur'ani bai ambata ba na hukunce-hukunce na shari'a, sunnar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ta zo ta yi bayanin ire-iren waɗannan. Don akwai wuraren da Alƙur'ani ishara kawai ya yi, idan sunna ta zo sai ta fito da abin a fili, a sarari, a bayyane, domin kowa ya fahimce shi ya gane shi. Wannan yana cikin abin da ya taimaka ar-rushdu, shiriya ta bayyana daga ɓata. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah mabuwaye da ɗaukaka akan wannan ya ce: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma muka saukar da Alƙur'ani mai girma a gare ka domin kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu na Alƙur'ani mai girma da addinin ma gabaki ɗaya, domin su dawo su yi tunani su gane. Hanya ta uku, shiryarwa da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ma irin salo da tsari da ya ɗauka wurin ibadarsa da kuma mu'amalarsa da yadda ya yi da'awa. Da wannan hanyar shari'ar Allah ta ƙara bayyana. Akwai abubuwan da mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kawai suke nuna ga yadda za a yi. Akwai wuraren da Allah ya ce a yi kaza, amma aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai shi zai nuna ga yadda za a yi abin. Doka ce, umarni ne daga Allah mabuwayi da ɗaukaka a ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama da yadda ake ƙaunar kai. Haka ne? Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi. Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce: ya ma'aikin Allah, wallahi kai na fi ƙauna sama da kowa in ban da kaina. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: da saura. Umar ya ce: daga yanzu wallahi kai na fi ƙauna sama da kaina, ni kaina. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: yanzu imanin ya cika, ya Umar. Kaga kenan a wannan hadisi yana nuna cewa dole a kaunaci Annabi sallallahu alaihi wasallama sama da yadda ake ƙaunar kai. Kaunar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shari'a ce. Wajibi ne, ba wanda zai zauna lafiya tsakaninsa da Allah sai ya kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ƙauna kalma ce dunkulalliya, kuma tana da faɗi. Kowa yana da irin tsarin da yake bi wurin bayanin irin yadda yake nuna ƙaunarsa. Idan aka bar shi a haka, wani hanyar da yake nuna ƙauna shine ya ta zarginka, ko ba haka ba ne? Wani hanyar nuna ƙauna shine ya ta maka fada a cikin jama'a, yana son ka kenan. Ba haka ba sai kawar da kai, kai duk abin da ka ga dama, ko ba haka ba ne ba? Wani hanyar nuna ƙauna shine ya ɗaure maka fuska, wani ya daina magana da kai. Kamar iyaye can na baya, manyan ƴaƴa sun san wannan, iyayensu ba sa magana da su, ko ba haka ba ne? Iyayya ce? Eh, ƙauna ce. Haka kuma ake nuna ƙaunar a wannan gabar. Kila mun gane, jama'a. To tunda abin haka yake, yanzu da yadda ni nike nuna tawa ƙaunar, da yadda kake nuna taka, da yadda wancan ke nuna tasa, dukka dukka idan aka ce kowa ya zaɓi yadda zai yi, wani ma zai yi abin da zai bakanta maka rai ne kuma son ka yake. Ko ba ku gane ba, jama'a? Eh, Eh? Wani zai ɓata maka rai ne kuma ƙaunar ka yake yi. Baka gane ba? A tsaya, baka gane ba? Kai kana tunanin kana da mata? Shikenan. Eh, ba za ka gane ba kai. Eh? Wane ne? Na'am? Baka gane ba baba. Eh? A kana so dai kawai a tsaya a ɓata lokaci. Ai duk wanda yake da mata ya san wannan. Ya san wannan. A duniya ba wanda take so kaman kai, kuma babu wanda take saba mishi kaman kai. Ko ba haka ba ne jama'a? Ko ba haka ba ne? Ko magana kaji tana yi tana cewa a ni wallahi babana kaza, yayana kaza, duk tana maka ne. Amma yana tabbatar maka a ije yayan nata, a aje ka, a aje wata kujera a tsakiya a cewa zaki zaɓa, ka tsaya ka gani yayanta za ta zaɓa ko kai. In kaga ta zaɓi yayanta to ba ta son ka. Amma in aure ne na soyayya tana ƙaunar ka, wallahi ba za ta kalli wanta ba, ko mahaifinta aka aje ba za ta kalle shi ba, kai za ta ce a ɗora a wannan kujerar saboda mugunta. Ko ba mugunta ba ce? Wai aka ɗora babanta, ‘yan uwanta suna da kamasho a ciki. Aka ɗora yayanta, shi ma matarsa za ta shigo ciki da 'ya'yan shi. Amma aka ɗora mijinta fa, daga ita sai 'ya'yanta. Ƙila mun gane jama'a. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa yadda za ku ƙaunaci Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ku bi shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ka gaya musu inda gaske kuna ƙaunar Allah to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Allah ya ƙaunace ku ya gafarta muku dukkan zunubanku. Allah mai yawan gafara ne kuma mai faɗi ne da yalwar jin kai. Mun gane? Ashe hanyar da zaka nuna ƙaunarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine ka me? Ka bi shi, ka kwaikwayi salo na ibada daga gare shi da salo na mu'amala a wurinsa. Ila mun gane jama'a. Mu wannan ita ce fahimtar mu, kuma ita ce fahimtar magabata na ƙwarai, daga sahabbai zuwa tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Da wannan muke cewa maulidi ba addini ba ne. Domin inda addini ne kuma hanya ce ta nuna soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk abin da za a yi na nuna soyayyar Annabi an yi shi a zamanin sahabbai. An gane jama'a? Amma babu wannan tsarin maulidin a ciki. Kana ganin Allah zai matar da su daga su yi maulidin Annabi a matsayinsu na masoyansa ya datar da mu? Zai hana su yi, mu ya ce mu yi? Addinin ma duk wanda ba a yi shi a wancan lokaci ba na yau ɗin nan, in dai addini ne gaya ba wasila ba, to wallahi ba addini ba ne ba. Mun gane jama'a? Allah ya datar da mu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin addini a mu'amalarsa da da'awarsa, da wannan hanya mai girma addinin ya bayyana ƙarara zuwa ga kafirai da ma waɗanda suke ba kafirai ba, sai kyawu da tsafta da inganci da lafiyar addinin musulunci ya bayyana, sai shiriya ta bayyana daga ɓata. Hanya ta huɗu, irin taku da salo da alkhulafa'ur rashiduna suka ɗauka wurin gudanar da al'amuran rayuwa da na addini. Mun gane? A gaba-gaba akwai Abubakar da Umar da Usman da Aliyu.
Ta hanyar su addinin musulunci ya ƙara fitowa fili, ya bayyana gama dukkan wanda yake da sauran wani abu da bai gane ba, su sun zo sun fayyace shi, an gane shi. Hakanan waɗanda suka yi rayuwa a zamaninsu na sahabbai da tabi'ai. Da waɗannan hanyoyi guda huɗu Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana addinin musulunci ƙarara. Duk wanda waɗannan hanyoyi ba su gamsar da shi cewa addinin musulunci shine addinin da ya dace a yi ba, to ko an tirsasa shi ya shiga musulunci, zai yi ta wahala ne, kuma Allah ba zai ba shi lada ba. Yadda Allah ba zai kama ka da laifin aikin sabo da aka sa ka kai a bisa tirsasawa ba, haka Allah ba zai baka lada a kan aikin ibada da kai kana kunci, kana jin an matsa maka dole aka sa ka kai ba. Ba mu gane ba ko jama'a? An gane? Shi yasa sai Allah ya ce la ikraha fid dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Duk abin da zai fito da addinin nan da kwalliyansa da adonsa da kyawunsa da tsaftarsa da inganci da lafiyarsa ya riga ya sauka. Duk wanda wannan bai gamsar da shi ba, to a tirsasa shi shiga addinin musulunci ko ya shiga, Allah baya so, a ƙyale shi a kafircin shi. Amma akwai doka. Karyewa addinin musulunci cakulkuli, kar ya raina wani abu mai daraja cikin al'amura masu daraja na addinin musulunci. Sannan kuma duniya ta Allah ce, kuma waɗanda ya zaɓa a matsayin su ne jagorori, su ne masu bin addininsa sau da ƙafa. Kuma a wannan al'ummar musulmi suke da wannan, don haka su ne masu gari. Duk wanda ya zo baƙo ne, saboda haka sai abin da aka tsara masa a garin shi zai bi ko? Tsarin kenan. Sai ya zo ya kawo jizya kawai yana makaskanci. To an baka wurin zama, an lamunce maka kula da lafiyarka, an lamunce maka kula da zaman lafiya da amincinka, an lamunce maka ka je ka nemi abincinka. Dan me ko ba za ka biya haraji ba? Ka biya ko ba ka biya ba? Ka biya. Tsarin musulunci kenan. Allah ya mayar da mu wannan tsarin. Amma yanzu suwa ake biyan haraji? Suwa ake biyan su haraji? Eh, a duniya nake magana. Eh, musulmi ko kafirai? Eh, kafirai suke tatsan ko ina, suke tatse arzikin da Allah ya zuba a ƙasashe ƙwarai da gaske. Har suna da wani tsari na G7 ko? Eh, wai manyan ƙasashen duniya waɗanda suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki su ne iyayen duniya, mu kuma nan duka ayyuhan nasu ne. Su za su zauna su yanke abin da yadda ya kamata a yi da mu, kuma dole mu ji, kuma dole mu bi, ƙasashenmu kuma su miƙa wuya. Da ire-iren waɗannan ƙasashe su zauna su tattauna su ce to ƙasa kaza bai kamata ta mallaki makami na nukiliya ba, bayan su suna da su zankame a ƙasashensu. Wannan duka rauni ne da sakaci na musulmi, amma musulmi ya kamata su karɓi wannan jagama. Asali tsarin Allah kenan. Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqa lam fisama laha. Wanda duk ya kafirce wa dagutu, ya juya ma dagutu baya, ya ƙi yarda da shi, yayi baran-baran tsakaninsa da dagutu. To waye dagutu? Waye dagutu? Eh, wasu malaman suka ce shedan ake magana. An gane? Ibn Kasir ya kawo a tafsirinsa, ya ce akwai waɗanda suka fassara aljibtu shine sihiri, tsafi, bokanci, at-tagutu shine shedan. Amma idan muka kalla, idan muka ɗauko irin fassarar da al-Imam Ibn al-Qayyim ya baiwa ɗagutu.
Za mu ga ita ce fassara shakundum, komai ya shiga ciki. Ibnul Qayyim, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce abin da ake cewa ɗagutu shine dukkan wani dalili, wani sanadi, a bisa wannan sanadi ɗin mutum ya ƙetare iyakar da Allah Maɗaukakin sarki ya shata masa. Min ma'budin, sawa'un an yi haka da sunan bauta, aw matbu'in, ko an yi haka da sunan bi, aw mahbubin, ko an yi haka da sunar ƙauna, aw muta'in, ko an yi haka da sunar biyayya. Ila mun gane jama'a, wannan shine ɗagutu. Duk wanda a sanadinsa ka saba wa Allah Maɗaukakin sarki, kana ji kana gani, wannan ɗagutun ka kenan. Idan shedan ne, kaga ya zama ɗagutun kenan. Idan zuciyarka ce fa, an gane? Idan wani sarki ne basarake, idan wani gwamna ne fa, idan wani shugaban ƙasa ne fa, idan ma kowaye Allah ya ce ai nan, shi kuma ya ce ai nan, ka saki na Allah ka bi nan ɗin, to a nan wurin daidai wannan lokaci ya zama ɗagutunka. Mun gane jama'a? Wannan shine ɗagutu, kuma wanda a nan wurin kai tsaye Allah Maɗaukakin sarki yana umarni ne cewa me? A bijirewa ɗagutu. Duk wanda zai sa ka ka saɓi Allah, kar kai mai ɗa'a, kar kai mishi biyayya, kar ka bi shi. An gane? Sawa'un gumaka ne ko kuma a'a cikin waɗanda ake jin maganansu ne saboda su manya ne a ƙasa ko manya ne a gari ko a gida, in dai sun yi umarni da abin da yake saɓon Allah ne, Allah ya hana, suka ce a yi, to a nan wurin ba a yi musu da'a. Sai a ce musu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Mun gane jama'a? To kafircewa ɗagutu wannan ya wadaci mutum? Bai wadatar ba. Sai Allah ya ce wa yu'min billahi. Ashe in aka bijirewa ɗagutu aka kibinsa, sai kuma an bi Allah Maɗaukakin sarki, sai an yi imani da shi. Wanda imani da Allah mabuwayi da ɗaukaka ɗin nan ta ƙunshi gaɓoɓi guda huɗu. Gaba ta farko, kai imani cewa akwai Allah. Ta biyu, kai imani da rububiyar Allah, dukkan aikin da yake na Allah ne, kai imani da wannan, Allah shi wannan aiki. Na uku, kai imani da uluhiyya, cewa babu wanda ya dace a bauta masa, Allah shi ya dace a bauta masa. Na huɗu, kai imani da sunayen Allah da kuma sifofinsa. Idan aka ce ka yi imani da waɗannan, to ba shi kenan ba. Irin imanin da zai lizimta maka ka karɓi duk abin da ya zo daga Allah, ka kuma miƙa wuya, ka ƙasƙantar da kai, ka bi shi. Mun gane? Akwai sharuɗa huɗu na imani da Allah. Akwai kuma dalili biyu da ke nuna kayi imani da Allah ɗin. Sharaɗi na farko shine mene? Kai imani akwai Allah. Kuma an ce kai imani akwai Allah, irin imanin da ya dace kai. Kai imani akwai Allah, kuma ba ma zai taɓa yiwuwa ba a ce an rayu ba Allah. Mun gane jama'a? Na biyu, kai imani da ayyukan Allah, ka yarda shi kaɗai yake iya yi. Na uku, kai imani da uluhiyya, ya zama Allah shine wanda ya dace a bauta masa, kuma shi kaɗai kake bauta masa. Na biyar, kai imani da sunayen, na huɗu, kai imani da sunayen Allah da sifofinsa. To dalili da ke nuna wannan ɗin ya tabbata a wurinka, a ganka kana mai kaskantar da kai da karɓan dukkan abin da ya zo daga Allah, kuma kana yi masa ɗa'a da biyayya. Mun gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Za ka karɓi duka abin da ya zo daga Allah na labari, za ka yi ɗa'a da biyayya da miƙa wuya ga dukkan abin da ya zo daga Allah Maɗaukakin sarki na umarni.
Tawan umarni ɗin nan cewa aka yi ka yi, ko umarni ɗin nan cewa aka yi ka bari. Mun gane jama'a, mun gane wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, mu yadda Allah shi ya kaɗaita da waɗannan abubuwa guda huɗu. Akwai shi kuma ba zai taɓa yiwuwa a lokacin da ba shi ba, ba a yi ba kuma ba za a yi ba, ba ma zai yiwu ba. Wajibul wujudi kenan. Dole ne akwai Allah kawai. An gane? Duk wanda ba Allah ba kuma fa ja'izul wujudi ne. Ko ka gan shi akwai yiwuwan kuma in ma ba shi rayuwar za ta tafi. Duniyar ba za ta tsaya ba dan ba shi. Amma Allah tunani ma ba zai zo ba cewa ai wani lokaci da ba Allah. Wannan tunani ne na wuce gona da iri daga shedan. An gane? An gane? Domin Allah shi yake riƙe da duniyar. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah shi kadai yake banta da waɗannan abubuwa guda huɗu da Allah ya ce faqad wanda yayi wannan ya bijire wa dagutu yayi imani da Allah a bisa wannan tsari, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, hakika yayi riko da wata igiya, da wannan igiya ingantacciya, amintacciya, alkintacciya, mai ƙwari, mai ƙarfi, lamfisa malaha, wacce babu yadda za a yi ta tsinke. Mecece wannan igiyar? Eh? Eh? Kowanne yakan lura, yakan kalli abin ta wani ɓangare. Wasu su ce la ilaha illallah, wasu su ce addinin musulunci. An gane? Wannan ita ce igiyar, amma duk igiyar da ka riƙe da ba ta la ilaha illallah ta addinin musulunci ba, wallahi za ta tsinke. Sai ka je tsakiyar sararin samaniya kana ganin ka riƙe igiya, sai a yaya, wallahi sai ta katta tsinke. In kana neman igiyar da wallahi in ka riƙe ta ba ran da za ta tsinke, sai ka kai ma inda kake so ka sauka, ka sauka cikin aminci, to shine addinin musulunci. Allah ya ce lam fisama laha wallahu sami'un alim. Allah mai ji ne ko masani ne game da mai ji ne ga dukkan sauti, duk wani abin da mutane suke faɗa, kowa ma abin da yake faɗa Allah yana ji. Alimun kuma masani ne game da hali da mutane suke ciki da kuma irin ayyukan da suke aikatawa. Allah ya datar da mu. A ƙarƙashin wannan ayar malam ya fitar da fa'idoji masu yawa. Fa'ida ta farko, annahu la yukrahu ahadun ala ad-dini li wudu'i ar-rushd min al-ghayy. Mun gane cewa ashe ba a tirsasa mutum a ce dole sai yayi musulunci, saboda shari'ar ta riga ta bayyana ƙarara, kowa ya ganta ya gane. Wanda Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya haska zuciyarsa ya karɓi addinin. Wanda kuma Allah bai nufe shi da haka ba, duk yadda ka fito mai da abin ba zai taɓa fahimta ya gane ba. Kuma idan ka ce mishi sai yayi musuluncin, me aka yi kenan? Zai ta yi ne yana yaudarar ka, sannan kuma ba lada. Ila mun gane. Allah ya ce la ikraha fid din, hadha ala alqawli bi annaha khabariyya. Idan aka ce wannan labari ne kenan, wannan labari ne, la ikraha fid dini, ba tirsasi, ba tirsasanci a addini. Amma alal qawli bi annaha insha'iyya, idan ku aka ce a wannan umurni ne ake bayarwa, idan umurni ne ai la tukrihu ahadan ala qabulid din. An gane? Kar ku tirsasa wani akan ya karɓi wannan addini din. Wa bayyanat sunnatu kaifa nata'amalu ma'al kuffar. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ta mana bayanin yaya za mu mu'amalanci kafirai. Wa zalika bi anna dawahum ila al-islam. Yadda za mu yi shine mu kira su zuwa ga musulunci, mu kira su da baki, mu kira su da aiki, mu kira su da makotaka, mu kira su da mu'amala, mu kira su da ungo, mu kira su da kyautatawa. An gane jama'a?
Dukkan waɗannan hanyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi ta cikinsu wurin da'awarsa. An gane? Kar ka ɗauka cewa kawai wanda zai zo ya zauna ya riƙa karanta aya da hadisi shi kaɗai ne mai da'awa. Idan Allah ya hore maka kana da hali, to kana da yadda za ka yi da'awa mai ƙarfi. Sai yi ma wancan da zai zo ya karanta aya da hadisi a ƙi fahimtarsa. Kai kuma kana da wani irin yare da ba inda ba a fahimtarsa. Duk duniya kana da yaren da kowa ke ganewa. Yanzu haka duniyar ta zama. Ko? Waɗannan 'yan canji da muke gani suna yin abin mamaki. Suna rikidar da ƙiyayya ta zamme soyayya. Na mai waƙa ya ce wai kuɗi mai sa faɗa da uwa ko? Kuɗi mai sa faɗa, wai ana yanke hulɗa saboda kuɗi. Ko? To su ɗin, idan ka je garin Maguzawa, ka gina musu rijiya, ƙila da sai sun yi tafiyar kilomita 3 su ɗebo ruwa, yanzu ga burtsatse bohol bugawa kawai za su yi ruwan ya fito. Ka je ka kafa musu sola, eh, ka riƙa kai musu taki. Na'am. A Ikara nan. Na'am. Eh. Eh, na'am. Eh.
Aka zo godiya. Da suka yi godiya za su koma har sun kawo sai ya koyi labari.
Na'am.
Za su aka ba su masauki aka ba. Safe ya kira su yake me yasa za su aka ba kawo masa taki.
Na'am.
Ya ce Jerusalem ɗin da in ka baya sai mun ba da tukunci. Wannan shi da kai shi ya kawo. Ko kawo bai karɓa ba. Don haka ba mun zo mishi. Kaga wani abu ne wani su an wasu an kira su kawai da wayo.
Gaskiya ne. To wallahi a mu'amalance za ka yi mamakin irin yadda za ka yi da'awa. Za ka yi da'awa. Allah ya ji kan Sir Ahmadu Bello Sardauna. Yana premier jihar Arewa. Malam Abubakar Gumi ya haska mishi irin wannan. Sai ya je ƙauye a matsayin shi na premier a kai kayan tallafi. Zuwa ɗaya a kai kayan tallafi. Idan aka da koma duka sai ya ce to a shiga addinin musulunci, a musulunci ya ce ai wanga. Ƙauyaku da dama inda ba ka tsammani can nesa, ƙungurmin daji da baka taɓa tsammanin akwai mutum ba, Sardauna ya je. Ya je. Ya kuma tallata musulunci an karɓa, ya raba musu ƙur'anai, in ya tafi ba ma sake komawa mu. Wasu sai su koma kafirci, wasu kuma suna nan a musulmi, iya wannan ƙur'anin yana nan ana ado da shi, amma ba san komai na addini ba, duk abin da ake yi na maguzanci suna abinsu, kuma sun ce su musulmi. In an ba da riguna a kai sai a danne. Allah shi kyauta. Wannan dai sunna ta yi mana bayanin yadda za mu mu'amalanci kafirai, mu kira su zuwa ga addinin musulunci ɗaya kenan ta hanyoyin da suka dace. Fa in abau fa ila bazlil jizya, in suka ƙi, ba ce za su biya jizya. Fa in abau qatalnahum, in suka ƙi to shine sai a tsallaka zuwa ga zaɓi na uku, shine me? A yaƙe su. Mun gane jama'a? Fa'ida ta biyu, annahu laysa hunaka illa rushdun aw ghay. Babu wata hanya a tsakiya, ko dai shiriya ce ko bata. An gane?
Babu wani tsaki a tsakiya, ko dai shiriya ko bata. Li'annahu law kana hunaka thalithun la dhukir. Da akwai wata hanya ta uku, da Allah ya ambata anan. Li'anna al-maqama maqamu hasrin, domin nan ana son a tattaro maka dukkan abin da ke duniya ne gaba ɗaya. An gane? Wa yadullu li hadha qawluhu ta'ala. Faɗan Allah madaukakin sarki da yace fa madha ba'da al-haqqi illa ad-dalalu, yana tabbatar da wannan. Ce babu wani abu bayan gaskiya sai bata. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗan Allah madaukakin sarki, wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Mu da ku tabbas akwai waɗanda suke kan shiriya, akwai kuma waɗanda suke cikin bata mabayyaniya. Kenan in dai mutum baya doron shiriya, yana ina? Eh, shiriyar kuma mataki mataki ne. An gane? Wani shiriyarsa ta kai duk inda ake so a kai, musulmi ne mumini mai da'a. Wani shiryarsa a tsakiya ta tsaya, wani shiryarsa ma bata kai gejin da ake nema ba, amma dai yana layin shiriya din. A bisa ƙa'idar faɗan Allah Maɗaukakin sarki, thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillahi dhalika huwa al-fadlul kabir. An gane jama'a? A layin shiriya kenan. A layin kafirci kuma, in dai ba imani, to shikenan babu gara da kashi, ko da na tuwon shinkafa, ko da na tuwon shinkafa ne. An gane jama'a? In dai ba imani, to shikenan an gama. Allah shi kyauta. Fa'ida ta uku, annahu la yatimmu al-ikhlasu lillahi illa bi nafi jami'i shirk. Ashe kadaita Allah da bauta baya yiwuwa sai an kore dukkan dangin shirka gaba ɗaya. Domin Allah ya ce faman yakfur bi taghuti wa yu'min billahi. Sai da aka yi maganan faman yakfur bi taghuti, wanda ya kafirce wa dukkan wani dagutu, sannan sai aka ce wa yu'min billahi. Ashe ka ce kayi imani da Allah amma ana bara ana karuwa, Allah bai yarda da wannan ba. Ka ce kai musulmi ne, ka ce kai ahlus sunna ne, ka ce kai dan izala ne, amma kuma ana dan taba zuwa wurin boka. Eh, an samu matsala gagaruma, wal iyazu billahi. Ila an gane jama'a? Ai sai an yi fa manyan furbi tsaguti. An gane? Sai a zo wa yu'min billahi. Anan malamai suke da ka'ida, suke cewa at-takhliya thumma at-tahliya. A kawar da datti, sannan sai a kwalliya. Yanzu idan mutum yana cikin dauɗa da datti ba wanka, ya ɗebo annakiya kuma ya zo ya ɗauki sabuwar riga ya mulka mai, ya ɗauki sabuwar riga ya sa, ya fito, a ya za a kalle, za a gan shi? Eh, wa ya ga dumuji? To haka ba wanda ya ce wai shi ahlus sunna ne, dan izala, shi musulmi ne, yake ta'amuli da kayan shirka, haka fa yake. Allah ya tsare mana imaninmu. Faman amana billahi, duk wanda ya imani da Allah, walam yakfur bi taguti, amma bai kafirce wa dagutu ba, falaysa bi mu'min. Mu gane wannan ba mumini ba ne ba. Fa'ida ta huɗu, anna kullama ubida min dunillahi fa huwa tagut. Duk wani abin da aka bautawa koma bayan Allah madaukakin sarki, to wannan dagutu ne. Domin Allah ya ce faman yakfur bi taguti wa yu'min billahi, kenan babu wani abu da za a yi koma bayan imani da Allah sai bautar ɗagutu. Za mu gane haka ta yadda Allah maɗaukakin sarki, malam ya ce ja'alal kufra bi taguti qasiman lil imani billahi. Ya sanya kafircewa ɗagutu shine kishiyar imani da Allah. Idan dai ka yi imani da Allah, To ba maganar bin ɗagutu. Idan ko mutum ya bi ɗagutu, to ba maganar imani da Allah a tare da shi. Mun gane jama'a? Fa'ida ta biyar, annahu la najata illa bil kufri bit taguti. Ba yadda za a yi mu samu tsira da kuɓuta, ba za mu kai ga cin nasara ba, wallahi ba za mu hau tudun mun tsira ba sai an kafirce wa ɗagutu. Duk wanda zai saka ka bijirewa Allah, sai ka bijire masa shi, sannan za ka samu success a rayuwarka. Wal imanu billahi, sai an yi imani da Allah, kuma bijirewa ɗagutu baya wadatarwa, sai ka zo ka bi Allah, sannan za ka samu cin nasara a rayuwa, za ka samu tsira da kuɓuta daga dukkan musibu a rayuwa. Allah dan Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wusqa, yayi riko da igiya ingantacciya amintacciya, lam fisama laha, wacce ba ta tsinkewa. Ashe in ba haka kai ba, ka kafirce wa dagutu, kai imani da Allah, kowace hanya ka bi ka saki reshe ne ka kama ganye, kuma wallahi ka kama bindin wala. Biki ne ake yi? Eh? A do Allah. Na ga yau Asabar ina ce yan NAPEP ne suke biki. Eh?
Yau ranar suna. A'a, yau ranar suna za su.
Dagutu na wasa da hankalin mutane. Wallahi an raina wa mutane hankali. Ka ji wai suna? Wallahi. Na'am. Eh.
Kwana 5 shekaran jiya kenan. Bayan kwana 5 suna yin kauri. Duk wanda ya ci naman da aka kawo, duk dai wanda ya ci abin da aka kawo, an yafe mishi zunuban shi, ya dawo kamar yau ne aka haɗuwar shi ta haife shi.
Naji.
Wanda ma bai samu ci ba, bai samu zuwa ba, in ka ga wanda ya ci, kai ma ka zama kamar yau mahaifiyarka ta haife ka.
Eh, kuma har yana cewa wai ya inganta.
Malami ne, cikakken malami.
Alƙarmawi ne na Kano ai. Na gani da ido na, wani ya turo mun na gani, na ce ikon Allah. Wai ya inganta. Sai abin da yake cewa fa kenan ya inganta. Hadisi ne kenan. Kai. An gane? Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu. Wai wannan watan shine watan bambance mai imani da kafiri. Idan ka ji baka farin ciki, to kai dama kafiri ne. Ko me ake ciki dole ka nuna farin cikinka. To Abubakar bai san wannan ba. Umar bai san shi ba, Usman bai san shi ba, Aliyu bai san shi ba. Maganar
Shi malamin. Uban shi ma bai wannan.
Shi ma baban shi bai sani ba. Sai Alƙarmawu. Sai yanzu yake faɗa. An gane jama'a? Irin waɗannan malaman ‘yan bige. Shi ne fa aka ruwaito wai aka zaunar da shi a kujera yana ba da fatawa. Aka yi mishi tambaya ina hukuncin mijin da ya saki matarsa da ciki. An gane? Ya ce wai bata saku ba. Shi ne fa. Shi ne fa. Bayan Allah madaukakin sarki ga aya nan a suratul talaqi. Ko? Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna. Ya ce to an ka sake ta da ciki bata saku ba. Ba wani malamin da ya taba faɗan wannan. To tun da ya ce wannan ma ya inganta, wa ya gabace shi akai?
Malam ya ce wanda idan mutum zai aure, wanda zai aura za ka ya halasta ya buɗe auren ya gani kafin ya je ya aura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A bayyane ya faɗi yake ba da fatawa.
To kaga irin barnar. To idan ta buɗe ya gani kuma bai aure ta ba, ya cuce ta.
Ka zama kasuwa.
Mace ta zama haka ta a wurin shi. Yasa suke fito da su, suke rawa, suke gwatso ai a titi, a zaga gari da su. Ƴaƴan karau, ƴaƴan gwal. Ai sai dare yayi. Ai wannan fitan kai dai kawai Allah shi kyauta. Ɗagutu ne yake wannan, yake aikin shi a nan. Wallahi sai an kafirce wa ɗagutu za a zauna lafiya. Kuma ba kafirce wa ɗagutu ba kadai, sai an yi imani da Allah. Wanda ya samu wannan ne to faqad istamsaka bil urwatil wusqa, yayi riko da igiyar da lam fisama laha, ba ta tsinkewa. Allah ya datar da mu. Fa'ida ta shida, annal a'mala tatafadalu. Zamu gane cewa ayyuka ashe ba matsayin su ɗaya ba. Eh, wasu sun fi wasu, wasu sun fi wasu. Yukhadhu zalika min ismi tafdil. Za a gane haka da Allah ya ce ya kawo ismu tafdil, suna na wanda ya fi fifiko. Ya ce alwusqa, li'anna tafdila yaqtadi mufaddalan wa mufaddalan alai. In aka ce kaza ya fi, kaga akwai wanda ya fi kenan, akwai kuma wanda aka fi ko? Mun gane jama'a? Haka Allah ya faɗa a Qur'ani, ya ce liyabluwakum, sai ce ayyukum ahsanu. Kaga akwai ahsanu, akwai kuma hasanu ko? Wanda yafi kyautata aiki, akwai mai kyautata aiki, akwai wanda yafi kyautata aiki. Haka nan dai zamu gane wannan. Kuma fifikon ayyuka gwargwadon irin yadda mutum yake, gwargwadon irin yadda ya aikin. Bi hasabil amali jinsihi, wani irin aiki kai, aw nau'ihi, ko kuma wani nau'in aiki kai. Bi hasabil zaman, wani lokaci kai. Bi hasabil makan, a ina kai. Bi hasabil kaifiya, wani salo da tsari ka ɗauka wurin yin aikin. Wal mutaba'a, kuma wa ka kwaikwaya a aikin. Bi hasabil ikhlasi, dan wa kai aikin. Bi hasabil hali, kana wani yanayi da wani hali kai aikin. Duka waɗannan suna cikin abin da Allah yake dubawa wurin ba da irin ladan da zai baka kan aikin da kai. An gane? Yanzu wanda ya yi azumi a lokacin sanyi daidai yake da wanda ya azumi a lokacin zafi? Eh? Mun gane jama'a? Wanda ya kawar da kai daga cin haramun yana da wadata, daidai yake da wanda ya kawar da kai daga cin haramun yana cikin talauci yana buƙata? Ba ɗaya ba ne. Ƙila mun gane. To haka haka haka, riƙonka da al'urwatul wuska dace da waɗannan matakai, Allah ya datar da mu. Idan muka duba kuma za mu ga to ma waye ya yi aikin, shi ma yana cikin abin da ke ba da fifiko, waye kai da kai aikin. Idan muka kalli wannan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku zagi sahabbaina, na rantse da wanda raina ke hannunsa, idan da ɗayanku yana da dukiyar da ta kai girman dutsen Uhudu na zinare, duka ya kashe ta saboda Allah a aikin Allah. Idan ɗayansu yana da mudu na hatsi ko rabin mudu, ya ciyar da wannan fi sabilillahi, ladan da za a bashi sai ya fi ladan da aka ba ɗayanku wanda ya ciyar da kaman dutsen Uhudu na zinare. To me za ka yi ka kamo shi kenan? Saboda shi waye shi? La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. An gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Gwargwadon aiki kuma, wancan wanda ya aikin mun gane akwai fifiko a haka. Gwargwadon aikin kuma da jinsinsa da nau'insa. Yanzu aka ce ga sallah, ga zakka, ga azumi, wacce tafi?
Eh? Sallah ta fi zakka, ta fi azumi? To mun yadda. To tsakanin zakka da azumi wanne fi? Eh? Azumi ya fi? Eh? Ko dai zakka ta fi? Eh? Me yasa? Eh?
Dukansu wajibi ne, sannan kuma sallah, ai azumi wajibi ne kowa ya yi. Shi kuma zakka sai kana da iko, kana da hali, za ka yi.
To wannan yana nuna muhimmancinsa ne ko rashin muhimmancinsa?
Yana dukansu suna da muhimmanci.
Wanne ya fi da azumi da zakka? Eh? Azumi ya fi? To shikenan, bari mu ji abin da Malam Usaimin ya ce. Ya ce wa zakatu afdalu min as-siyami. Zakka ta fi azumi. Domin azumi kai kadai kake mora. Zakka ba? Zakka ba? Akwai ibada muktasira, akwai ibada muta'addiya. Idan akwai ibada guda biyu, wannan kai kadai zaka amfana da ita. Wacce ganan zakka da aikin haji. Kana da da ya nuna cewa zakka ta aikin tsakanin zakka da azumi, kana da wani nasi da ya nuna cewa azumi ya fi zakka ko zakka ya fi aikin haji? Ai ya fi azumi. Idan baka da shi to sai ka koma kan wancan ka'ida. Mun gane hanyar da malami muke nan, Allah ya sa mu dace. Hada bi itibari jins, wannan ta fuskacin jinsin a irin ibadar kenan. An gane? Idan kuma aka zo kallon aikin ta fuskacin nau'insa, to aikin farilla a kowane jinsin aiki shi kuma ya fi na nafila. Yanzu da wanda ya yi azumi na farilla da wanda ya yi azumi na nafila duka ladan su ɗaya ne? Da wanda ya yi sallar farilla da wanda ya yi na nafila ladan su ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. An gane? Da wanda ya fitar da zakka da dukiyarsa, zakka ce ta farilla kenan, da kuma wanda ya bayar da kyauta ko sadaka, ladan ɗaya ne? Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dace da lokaci ba, lokacin yin aiki shi ma ana sa shi a lissafi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani kwanaki a duniya wanda Allah ya fi ƙaunar aikin alkhairi a cikin su kamar waɗannan kwanaki, yana nufin goman farko na watan Zulhijja. Goman farko na Zulhijja ya nuna cewa ba wani kwanaki da aikin lada suke samun ta goma shi na lada mai yawa daga wurin Allah kamar waɗannan kwanaki. An gane? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumi fi sabilillahi na rana ɗaya, sai Allah madaukakin sarki ya nesanta shi da shiga wutar tsawon shekara 70. Mun gane jama'a? Allah ya dace da su. To inda za a yi aikin ma ana kallon wurin. Ana kallo. Ko? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, ya ce wanda ya yi sallah a wannan masallaci nawa na Madina yana da fifiko sau 1000 akan wanda ya yi sallah a wani masallacin da ba wannan ba, sai dai idan a masallacin Ka'aba ya yi sallah. Idan a masallacin Ka'aba ne kuma yana da fifiko sau nawa? Sau nawa? Nawa? Sau 100? Sau 100,000. Yanzu idan kai sallar nafila raka'a biyu a masallacin Makka, masallacin Kaaba, Ni ne a wannan masallacin namu mai albarka, to zan yi irin wannan nafilan sau 100,000, amma ban kamo ka ba saboda falalar. Dan kuma a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ka je kai, sai na yi irin wannan sallar sau 1000 ban kamo ka ba saboda falalar ruwa. An gane jama'a? Allah ya dace da mu. To yaya salo kuma ba kaifiyar yadda ake ibadar? Yadda annabi ya karantar, babu wani tsari na ibada da za ka yi ya kai wannan lada. Da wannan ne za ka gane ɗarkaniya ta waɗanda suke ganin akwai wani salati da wani zai zo da shi har ya fi alƙur'ani mai girma ninkin ba ninkin ladan, wai sai ka yi sauka alƙur'ani su kaza, amma baka samu ladan wanda ya yi wannan salatin sau ɗaya. Falala ne ba au falala ne? Hai. To gene bai ba. Allah shi kyauta. Wanda ya sallar shi da kushuyi da natsuwa da tumanina daidai yake da wanda ya sallan shi har har. Eh, ai ko a rayuwa za ka ga bambanci da mai yin sallah a gurguje da mai yin sallah a natse, sai ka ga bambanci ko a rayuwa wurin natsuwar da rashin sa. Gane ba ko? Ka gwada ka riƙa yin tsallan ka a natse, za ka ga komai naka ya natsu. Eh? Yar mubi. Yar faki. A akwai yar mubi ne. Wai shaf shaf. Ko? Ka ji wai ba yawa sai lada. Saboda addini. Ka tara ba yawa sai lada addini. Gare ya je wurin da za a yi shaf shaf ya tashi ya tafi abinci, amma in ya ji ga inda ake raba kuɗi, nan kana zuwa za a sallame ka a baka 1,000. Can wurin sai ka yi awa 6 sannan za a baka 10,000. Ina za ka? Eh? Ka je ba yawa sai lada ba. Ina mun gane jama'a. Ya addini ne kawai ake wannan wasan kwaikwayon. Allah ka tsare mana imanin. Fa'ida ta bakwai a gurguje, akwai tabbatar da waɗannan sunaye guda biyu na Allah, suna na As-Sami'u da kuma Al-Alimu, da irin abin da sunayen suka kunsa na ma'anoni da sifofi da hukunci. Kuma iya fa'idojin da Malam Usaimin ya fitar kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma da wannan zamu kwana in Allah ya dan Allah magwayi da ɗaukaka ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa. Insha Allah sai mu tashi daga aya ta 257. Din da muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya fi ya nuna mu inda daidai din yake, ya taimake ni ya bani ikon gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah ku yi haƙuri a kira sallah.